A'udhu billah, bismillah, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi alullah. Bal naqzifu bil haqqi ala al batil fayadmaghuhu fa iza huwa zahiqun wa lakumul wailu mimma tasifun. Sadaqallahu al aliyyul azim. A ci gaba da yin raddi zuwa ga Abubakar Lawal Triumph Kano bisa kiran auren mutu'a da zina da ya yi, kamar yadda muka danna kuma kamar yadda za mu sake dannawa ku sake ji.
Kuma tallan zina take yi, domin mutu'a mece ce? Zina ce.
Alhamdulillah, ya zuwa yanzu a bahasosin da suka gabata mun tabbatar da cewa babu yadda za ka yi ka kira auren mutu'a da zina, sakamakon an yi a zamanin Annabi kuma an yi a zamanin khalifancin Khalifa Abubakar da farko da tsakiyan khalifancin Umar kafin ya hana. Kuma mun tabbatar da cewa shi ya hana ɗin lokacin da yake cewa hatanil muta'atani, waɗannan mutu'o'i guda biyu, kanata ala ahadi rasulillah, a zamanin Annabi akwai su, wa ana anha anhuma, ni nake hani a kansu, wa uaqibu alaihima, nake yin hukunci ga duk wanda ya aikata su. Sannan ya tabbata daga sahabbai kamar yadda muka kawo a Sahihu Muslim cewa an yi a zamanin Annabi, an yi a zamanin Khalifa Abubakar, hatta nahana Umar, har zuwa lokacin da Umar ya hane mu, falam na'ud lahuma, sai ba mu sake aikata su ba. Kenan wasu daga cikin sahabbai da Khalifa Umar ya hane su sun hannu, amma fa wasu ba su hannu ba. Wasu koda sun hannu amma suna ganin halas ne aikatawa, kamar yadda muka kawo daga cikin Almuhalla na Ibnu Hazmin. Sannan zuwa yanzu mun tabbatar da akwai wasu daga cikin sahabbai da aka haifa ta wannan hanya, tunda aya ce an yi rukusa ga sahabbai su yi auren mutu'a ko da na kwana ɗaya ne. Dama akwai possibility a haifi wani a cikin wannan rukusa da aka bayar, balle an ɗauki dogon lokaci daidai a hana ɗin, wannan a wurinsu kenan. Amma mu kan a wurinmu ma hani fa bai zo ba. A ƙa'ida na Allah babu yadda za a yi, tunda aya ce ta sauka ta halasta, sai a ce daga baya kuma wai Annabi shine ya haramta. Domin masu cewa Annabi ne ya haramta, Annabi ne ya haramta, sun sani fa aya ce farko ta zo ta halasta. To kuma ƙa'idar aya, idan Allah yana so ya shafa wata aya, wata ayar yake kawowa, ba Annabi yake turowa ya goge aya ba. So wannan na daga cikin dalilan da ta sa mu duk hadisan da ake ce wai Annabi ne ya hana, ba mu yarda annabin ya hana ba. Ko ba mu kaɗai ba, hatta sahabban da suka ci gaba da aikatawa ko ganin shi a matsayin halal, su ma fa ba su yarda Annabi ya hana ba, domin in sun yarda Annabi ya hana, to da ba za su je su aikata ba. Wannan shine gaskiyar lamari. Saboda haka yana da kyau mutane su fahimci wannan abu. Masu cewa Annabi ne ya hana a lokaci kaza, to ku sani babu yadda za a yi Annabi ya hana ɗin a ce sahabbai sun ci gaba da aikatawa. Tabbataccen lamari, Annabi bai hana ba. Gaskiyar lamari shine Khalifa Umar shi ya hana, kuma shi ma ya tabbatar da cewa a zamanin Annabi akwai su, don cewa yayi hatanil muta'atani, waɗannan mutu'o'i biyu, kanata ala ahdi rasulillah, zamanin Annabi akwai su, wa ana anha anhuma, ni nake hana su, wa uaqibu alaihima, nake hukunta duk wanda ya aikata su. Sannan su kansu sahabban sun tabbatar Khalifa Umar shi ya hana. To inda Annabi ne ya hana, me zai sa sahabbai su ce Khalifa Umar ne ya hana? Shi yasa gaskiyar lamari, tabbataccen lamari shine Annabi bai hana auren mutu'a ba, shi yasa aka yi a zamanin khalifancin Khalifa Abubakar. Annabi bai hana auren mutu'a ba, shi yasa aka yi a farkon khalifancin Umar da tsakiyan khalifancin Umar. Annabi bai hana auren mutu'a ba, shi yasa wasu sahabbai suke ganin halascin hakan. Domin Matuƙar sahabi zai ce shi a wurinsa mutu'a halal ne, kai kuma a wurinka mutu'a zina ne. To me kenan kake nufi? Kaga kenan kana nufin wasu sahabbai suna ganin halascin haram, kenan kaga wasu sahabbai suna ganin halascin zina. Shine ma'anar maganar, wadda mutane da dama ba su fahimtar consequence da yake ciki. Shi yasa mutane da dama da suke kiran abin da zina, wala Allah ba su san an haifi sahabbai ta nan ba ne. In kuma sun san an haifi sahabbai ta nan, duk da haka suke ce zina, to sai in ce wani zagi ma ya wuce ka ce ma sahabi an haife shi ta hanyar zina, a daidai lokacin da kake ɗaga kansakali kake buɗe jabha akan an zagi sahabi. Kuma kamar yadda na faɗa a zaman da ya gabata, ku gane an fake ne da sahabbai, amma wallahi ba abin da ya dame su ba kenan. Wa aka zaga a musuluncin nan wadda aka ɗauki lokaci ana zaginsa kamar Imam Ali? Kaji suna magana akan waɗanda suka zagi Imam Ali? Saboda haka in aka ji an ce zagin sahabbai, zagin sahabbai, a'a, akwai abin da ake nufi. Siyasa ce wacce Allah yana daɗa bankaɗowa mutane suna ganewa. Walil kalami tatimma, ku haɗu a kashi na gaba don ci gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.